Yanzu mu doko bonus calls nan. Da Allah ka za yi sauri sauri domin lokacin mu. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ga sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Ahmadu Fagamniya, daga Libya nake magana.
Daga Libya, to malam, yi magana.
Ni almajirin Malam Yahaya ne 100%, kuma yana kan daidai, kuma tafiya shi daidai take. Me tambayar ka akai?
Ya salam. Dan wa Allah Allah Libya, Allah kiyaye kurin nan. Eh, Allah
A'a, kai tambayar ka, duk tambayar da kai ita kai ni baka ansa, in ban baka ansa ba so sai ka ci gyara na ko
Kai. Kai, ba mu son ka zo ka bata mana lokaci o, domin wani lokaci ka taba kira haka.
Ba lokaci bane.
Aka Kai ka taba zuwa nan ka bata mana lokaci, ana magana shi ka ta shiga magana baka kwantar da hankalinka, an mutuna da kai.
magana ake ta hujja.
Ka ta wani larabci.
Ban taba shigowa gidan. Ni ban taba shigowa gidan ka ba in ba
Da wato to samu haƙuri, samu haƙuri. Kana ji?
A'a, duba suna ka gani in ka taba gani na.
To kai ya samu kwantar da hankalinka yanzu. To yanzu.
A hankali na kwance yake.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu dan wa kai kuma Qur'ani zalla kake yi, ko ba haka ba?
Kwarai, hakikan.
Ka tashi tun aihuwanka kake Qur'ani zalla, ko dai ka taba tabawa?
Tun haihuwa na mana.
To haihuwa, shi yasa Shi yasa gidanku duka Qur'ani zalla ne, ko iyayenka ba su Qur'ani zalla?
Tun haihuwa na. Dukkan su Qur'ani zalla ne, ina jin ka, yi maganar ka.
A ta kakanninka duka Qur'ani zalla suke yi?
Wayannan sun mutu kafin na zo duniya, ban san me suka yi ba.
Daga sai mai suka yi ba, babanka da mamanka dai ka sa abin da suka yi.
Wayannan na san me suke, kuma na san me suka yi.
Su kuma sa yanzu mu zo kanka. Alhamdulillah, tun da kai ka so ma yin Qur'ani zalla, wani hujja ne babanka da mamanka suka baka na yin Qur'ani zalla?
Saboda Qur'ani shi aka sauka ma Annabi Muhammadu Rasulullahi, kuma shi ya zo mana da shi.
Shi ya zo mana da shi. Aka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi Najeriya Annabi Muhammadu ya sauka ko wani kasa daban ne?
Ya sauka a Saudi Arabia.
Saudi Arabia. To cikin Qur'ani kara mini sunan Saudi Arabia cikin Qur'ani.
Ai ba magana ƙasa.
A'a, no, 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 dan wa duba, ina zama na kazo kace za mu yi wasa, na ce mu yi wasan wuta, she kai kace min da bakinka na tambaye ka, she kace Annabi Muhammadu, na ce ya sauka Najeriya ne, she kace ya sauka daga Saudi. Ina zuwa da kai, she kace min ya sauka daga Saudi Arabia, ka kira min sunan Saudi Arabia. To yanzu doki Qur'ani nan ka ciro min sunan Saudi Arabia na ciki, na farko kenan.
Shine nace maka babu, mu je gaba. Me kake Kuma?
Babu. Babu. To ya kai ma manzo Allah kariya?
Eh?
Kai ka ce ya sauka daga Saudi Arabia, she ka ce Qur'ani kuma zai tabbatar da duka. Yanzu ka yarda kuma Qur'ani bai faɗi ba, kai ka kirkiro wannan maganan nan, ya kai kariya yanzu? Kariya kan yin dayi baka da ayan da aka faɗi Saudi Arabia, ya kai kariya. Na farko kenan, kaka kara wannan abin nan. To na biyu, mu zo Sura Alfil. Sura Alfil, wannan suran nan, wato menene ake so mu fahimce cikin da me faru cikin Sura Fil? Ya kai shiru.
Assalamu alaikum. Hello. A'a, ba kashe ne, ina yanzu network ina ne.
Muna jin ka.
Ina jin ka, me kace yanzu?
Sura Alfil. Ya gudu. La ilaha illallah. Ya gudu fawo. Jama'a, ko ba su mini adalci, ba su mini adalci, abinda suke na bai kamata ba yi. Duk da ya zo da rigigimu rigigumin shi, kun ga ya tututuma, ya tututuma cikin magana ɗaya biyu, she kife ya gudu yanzu. Bari mu gama wannan shirin ga ba ku yawa ba.